Jama'ar rumfar mai shayi, ku fito jama'ar mu mu sha shayi. Yau rumfar mai shayi ta cika ga 'yan shan shayi. Duniya juyi juyi, ai zafi ai sanyi.
Haba kalla, kalla, dan Allah kalla ka haƙuri.
Kai kana kallo, kana kallo.
Ka ga mun riga ga
Allah kuma rubuta ba ina. Ka gani ko?
Kai ka cika surutu da Allah, ƙarfe mutane baki mana.
Wallahi ba zan baka ba.
Haba, haba, haba kalla.
Ni gayu zai ci amana? Ya je wajen yarinyar wajen yarinyar nan.
Naji, Ka yi haƙuri, magana ake ba ni ba ni.
Malam Habu, ka sa baki mana dan Allah.
To To mace ba allura bace a cikin ruwa? Haka ce? Eh, kuma me za ta yi da wannan talakan? Ai wallahi ni na fi ƙarfin wannan ya koya min hankali wallahi.
Kai wai me yasa baka jin magana ne?
Kaga wannan maganar da kake, in ka isa ka fito daga bayan Nasara ka zo ka tare shi kai maganar mana, in ba tsoro ba.
Na rantse da girman Allah. Wai kai me haka ne? Ba za a dandan ba ka samu ana shiga tsakanin ku ana magana.
Samaila, kaka ƙyale shi ba, wallahi ba itace ne a hannun shi kana gani.
Ka ga ice ne ba na fi ka sanin ice ba ne wallahi kai da wallahi.
Kana kusa abin da kake faɗa ba.
Wai ka bari mana da Allah. Ka bari mana.
Dan Allah ka yi haƙuri. Kaga Kaga bakinka ko?
A Nasara.
Bakinka zai janyo ma mutane abin nan ko?
A Nasara, ni fa da a ce ni ne. Da ku ba shi dama mana, ku ba shi dama ya kasa kasa da shi.
Wallahi zan zauna.
Ya haƙuri Nasara.
Zai bar ku da kai.
Ya haƙuri Nasara, dan Allah kakka biyo Sama'ila, dan Allah dan Annabi. A kai kalla, wayo Allah na, wayo Allah.
Kaga irin kaga Ka saki ya buga ma wannan abu, na rantse sai ka suma nan.
Kai kalla, ka ba shi haƙuri Nasara. Dan Allah ya haƙuri.
Bara ka tuna gaya ma daga yau ko a mafarki na ji an ce ka je ƙofar gidan su Shema'u, wallahi wallahi ko ba zan ce kai, na rantsa da girman Allah idan nake wallahi sai na lahira fi ka jin daɗi, sai na sassaba maka kamar ni wallahi.
Naji.
Ya haƙuri da Allah.
Ni ba zan ma ƙara bin ko ƙofar gidansu ba zan ƙara bi ba.
Haba. Tuntuni abin da ya kamata ka ce mai yayi haƙuri magana nan ta wuce, ka tsaya kana ta ba mu wahala. Haba da Allah, je ka wuce.
Tun ɗazu.
Ya isa dan Allah, ya isa a zazzauna da Allah. Haba. Wallahi gaba ɗaya kun sa sai haki ne.
Ya fa ba da haƙuri, matsoracin banza, matsoracin wofi.
Kai ka isa in maka alƙawari? Na rantse da Allah, bari ma in gaya ma, in dai Shema'u ce yanzu aka fara, in dai soyayya ce wallahi. Wallahi yanzu na sa ɗan ba. Allah.
Kai, kana da hankali kuwa?
Allah malam, rufe mun baki. Ai dama ku ne mazuga makwangwara masu zuwa lahira da kokon dambu.
Ni kake gaya wannan magana?
Eh. Ayyo Allah, ayyo Allah.
Haba, haba da Allah, haba. Da na dukan shi mana zaka ji mai ciwo dan Allah. Me haka?
Kyale shi, ya haƙuri, ya haƙuri, ƙyale shi.
Dan Allah ka yi haƙuri, rabu da shi da Allah, bashi bashi da Allah.
Duk abin da ake wa wannan mutumin a wannan jamfar wallahi shi ke ja kan shi.
Ni za ka zuba da shayi? To bari na gaya maka, wallahi wannan asarar da ka janyo min sai na ci riba. Hajjar ba.
Haba da Allah, haba da Asabe. Riba kuma sai ka ce ba musulmi ba? Kai fa ka fi kowa sanin cewa riba haramun ne. Ya dai biya ka iya abin da ya zubar ma. Ko ba haka ba Sama'ila?
Gaskiya.
Yawwa.
To bari na gaya maka, wannan shayin wallahi ba zan yi asara ba, sai na ci haddar ba ma.
A ɗasabe, wannan kalmar da kake yi gaskiya bata dace ba, ba daidai ba ne.
Gaskiya, gaskiya, haba.
Kaga ba maganar ba nake ba, magana ce sai na ci rububu da yawa kenan. Kaga ni fa rigima da kake ganin ta wadda ba ta ba ma na shiga, ballantana kuma ni a zo a taɓa ni a shigar da ni cikin wannan rigima. Bar ma na baka labari akan fraud.
Akan fraud me ya faru?
Baka ji abin da ya faru ba kwana 2 da suka wuce?
Na mene ba?
Yan sanda suka je suka aka cajime shi. Ai ni ne. Ni na kukkulla na haɗa na abin nan na abubuwan.
Kai.
Wai dan Asabe, bari in tambaye ka wajen Allah. Wai dama ashe duk abin da aka yi wa prof a garin nan kai ne kai wannan kutun gwilar duk abin da ya faru? To shi kenan. Wai mai prof ya tsere maka ne dan Allah?
Magana ce ta ya taɓa kwamfuta ƙanina.
Da Allah dakata. Magana prof da kake da gaske ne, an ji an yi masa sata.
An shiga cikin shagon an fasa, an ɗebo kwamfutoci da abubuwa ta cikin garin Kafin Malam, ba wanda bai san an yi haka ba.
Kwarai kuwa kalla, saboda ni akwai kwamfutan sista ta a shagon shi, kuma yana shagon aka fasa shagon aka ɗauke kwamfutan. Kaga kuma mun san komai, ba za mu yadda ka zo nan wurin kana gaya mana maganganu akan prof ba, gaskiya ba za mu ɗauka ba.
Wannan zancen da kake zance ne ka faɗe shi a teburin mai shayi kuma kowa ya ji.
Malam, da Allah dakata. Kaga duk abin da kake faɗa ban maida ma da baki ba ko? To bari in gaya ma. Prof mun riga mun san mutumin kirki ne, mai magana ɗaya, mai sanin ya kamata, ko ba haka ba Sama'ila?
Gaskiya ne wannan.
Bawan Allah nan tun 1999 da aka dawo da mulki hannun farar hula, mun riga mun san cewa ana amfani da youth ɗinmu wajen jagaliyancin siyasa, suna abubuwa marasa kyau da dai sauransu. Amma da ya zo garin nan ya wayar ma da matasan mu kai wajen illolin shaye-shaye da kuma illolin bangar siyasa da wasu abubuwa marasa kyau. Daga ƙarshe me ba gashi an yi zaɓe ba, kaga wasu abubuwa marasa kyau suna faruwa? Eh?
Na an yi zaɓe lami lafiya.
Lami lafiya. Hatta su wannan computer centers da sauransu, waye ya kawo mana garin nan? Ba prof bane? Haba.
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne wannan.
To wannan zancen ku ya burge ku kuma ku gamsu da shi, ni ban gamsu ba. Kuma magana ta kanwarka, ka yi ƙoƙarin ka nema mata haƙƙinta. Wannan magana da yake cewa an yi sata, an yi menene, an yi me, duk haɗe-haɗe yake ta yi, yana ta ƙoƙari ya za a yi a wurin wannan yarinyar mai suna Murja.
Murja?
Eh, kuma labari ya tabbata ma iyayen ba za su bashi ba.
Kaga kai ɗasabe, abin da nake so in baka shawara, ka faɗa alheri ko kai shiru. Wannan maganganun ana ka samu wannan labarin?
To ai na ma san labarin.
To ga labari a gari, ga labari a gari.
Ina bai gashi nan.
Ban gane gashi nan ba.
Kai ne ɗan Asabe?
Wa ni? Ɗan Liti ni suna na ɗan Liti.
Ina bai ƙarya yaƙi wurin ɗan Asabe.
Kai fa masharanci ne fa.
Ni ne matsayin.
Ƙarya yake labai.
Ni ima ƙarya ina. Ni na ima ƙarya ina. Ni ino na a ƙi ina ma ƙarya.
Wannan ita ta tabbatar da cewa ka san da zuwan mu.
Ban gane na san da zuwan ku ba.
Ka tashi yanzu mu je station. Akwai wasu tambayoyi da muke so za ka ba mu amsar su.
Labai, me zai hana ba za a yi min tambayoyin nan anan ba? A yi min su anan mana, ko malabu ko yan wana.
Za ka taso mu tafi ko kuma sai na zo na tashe ka?
Abin da nake so da kai, ka tashi ka bi su, hukuma ce ba a jayayya da su. Idan ka je can din, in ya so da ni da Kalla da Sumaila da Nasara sai mu biyo bayan ka.
Dan ku je, ku je, in ya so za mu zo mu san yadda za a yi. Je ka, je ka mana. Ku je ɗan Asaba, za mu zo. Ku je, a'a, ku je. A'a.
Nasara, ka ga yin Allah ko? Yanzu muke wannan mutumin magana, kaga abin da ya same shi.
Wallahi mutum sai Allah. Kaga bawan Allah nan ko? Ashe duk wannan kulle-kullen da aka yi da wani kutun gwila da wani waye-waye har aka kama prof, ashe da sa hannunsa. To gashi nan, gashi nan Allah ya nuna masa bai je ko ina ba, shi ma yanzu ya shiga hannun hukuma. Kai!
To shi isa aka ce in zaka gina ramin mugunta ka gina shi gajere. In baka san inda rana za ta faɗi ba, yanzu gashi yanzu ya zo ya aikata abin da yake faɗa, gashi yanzu duba gani da Allah.
Allah dai ya samu dace.
Na da ababen mamaki, da akwai kuma 'yan ƙarya dangin ga gizo ga ƙoƙi. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai kuma 'yan kore masu rabo na munafurci, akwai kuma dolaye gwanaye fannin shashanci. Kai a rumfar mai shayi akwai 'yan ji da wulaƙanci, a rumfar mai shayi da masu ƙaunar zalunci. Kuma ga wasu sai naci, ga wasu nan ba sassauci. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai 'yan soyayya da ba sa son ai hamayya, da akwai 'yan soyayya da ba sa so ai jayayya.